Jarumin shirya fina-finan Nollywood da ke kudancin Najeriya, Stephen Alajemba, ya ba maza shawara kan yadda za su yi aure. Fitaccen jarumin, wanda aka fi sani da Uwaezuoke, ya ce auren mata ɗaya ko biyu babban hatsari ne kuma barazana ne ga rayuwa. Jarumin ya shawarci maza su auri mata uku ko fiye da haka domin za su yi ta masa abin da ya dace, shi kuma yana kawo musu abinci. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jarumin shirya fina-finan Nollywood, Stephen Alajemba, ya yi magana kan yawan matan da mutum ya kamata ya aura. Jarumin da aka fi sani da Uwaezuoke ya ce zunubi ne mutum ya zauna da ƙasa da mata uku a rayuwarsa. Jarumin fim ɗin ya ba maza shawara. Alajemba ya bayyana hakan ne yayin wata hira da jaridar PM News ta bibiya, inda ya ce auren mata ɗaya ko biyu jefa kai a cikin hatsari ne. Jarumin ya ce duk wanda ya auri ƙasa da mata guda uku zai fuskanci matsalar rasa ransa ta hanyar zuba masa guba a abinci. Ya ce auren mace ɗaya ya fi ma komai hatsari, inda ya ce rayuwar mutum tana fuskantar barazana, cewar Daily Post. Yawan matan da ya kamata ku aura, a cewar jarumin fim ɗin, zunubi ne ka auri mata ɗaya ko biyu, amma idan ka auri uku ko huɗu, ka tsira daga zunubi. Idan ka auri mata ɗaya, rayuwarka na cikin hatsari, hakan nan idan ka auri guda biyu za su haɗa baki su zuba maka guba. Amma idan ka auri mata uku ko fiye, za ka yi ta samar musu da abinci, kana shiga ɗakunansu, kowacce za ta yi abin da ya dace, a cewar Stephen Alajemba.